Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa reshen jihar Katsina, Trade Union Congress of Nigeria (TUC a Turance), sun gudanar da taro da 'ya'yan ƙungiyar kan zaɓen shugabannin ƙungiyar kashi na biyar da ke tafe. A ranar Talata 4 ga watan Huɗu na shekarar 2023 aka gudanar da taron a ɗakin taro na Sakatariyar Gwamnatin Tarayya da ke hanyar Kano cikin garin Katsina, wanda ya ƙunshi sassa na ɓangarorin ma'aikata daban-daban da ke cikin jihar Katsina. Da yake bayyana ma Mobile Media Crew maƙasudin taron, shugaban ƙungiyar na jihar Katsina, Comrade Muntari Abdu Ruma, ya bayyana cewa.
Yanzu mun gudanar da taron zaɓe karo na biyar na shugabannin gudanarwa na ita wannan ƙungiya ta Trade Union Congress of Nigeria.
Ko me dalilin yin taron?
Dalilin yin taron shine don mutane su shaida cewa za mu yi taro a yau. Kamar yadda tsarin mulkin ƙungiyar ya bayar. Cewa mun zo za mu gabatar da zaɓe yau, kuma sai bayan shekara 4 Allah ya sa muna raye.
To, wani kira gare ka dangane da shi wannan zaɓe da za a yi?
To, wani kiran da nake yi, alhamdulillahi, ita dama ita wannan ƙungiya ce, kamar da kusan ƙungiya ce ta ƙwadago mai kula da ainihin manyan ma'aikata da kuma ma'aikatan gwamnatin tarayya da kuma ma'aikatu na private sectors duka. So, kamar yadda kuka shaida kuka gani. So mun tattara baki ɗaya don mu ƙara nuna unity namu. Hatta ƙungiyar masu kurkura ga ta nan ba a basu a baya, duk kun gansu a ciki. Da ƙungiyar masu motoci na kansu, motocin tifa, manyan motoci, duka ƙungiyoyinsu duk kun gansu suna a nan ciki. So duka muna son kowane ya samu wakilci a cikin wannan shugabanci na wannan ƙungiya ta Trade Union Congress.
Daga ƙarshe, wani kira gare ka akan?
To, ina kira, babban kira da babban murya cewa yanda mutane suka halarci wannan taro, muna fatan Allah mai da kowa gidansa lafiya. Kuma muna kira ga mutane da su yi mana addu'o'i. Dan addu'o'in nan su ne za su taimake mu wajen gudanar da wannan nauyi da za a hau a kanmu, kamar yadda ya hau a kanmu tsawon shekara 4 ta wuce baya. Alal haƙiƙa, kun ji bayanai na wanda na yi da irin gagarumin nasara wanda na samu. So kuma ina kira ga gwamnati ta jihar Katsina ta ba mu goyon baya kamar yadda gwamnatin tarayya ke ba mu goyon baya, don mu samu mu ƙara samun ci gaba a cikin wannan jiha tamu mai albarka.
Shi ma da yake gabatar da nasa jawabin, babban baƙo a wurin taron, gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilcin shugaban ma'aikata na jihar Katsina Alhaji Idris Usman Tuni, ya bayyana cewa gwamnatin jihar Katsina na muku fatan alkhairi akan wannan muhimmin taro da kuke gudanarwa a yau mai matuƙar muhimmanci a cikin harkokin aikin gwamnati da na ƙwadago, duba da irin gudunmawar da kuke badawa ƙungiyance. Tabbas gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Bello Masari tana alfahari da irin haɗin kanku gare ta da gudunmawar da kuke bata, musamman wajen harkokin siyasa wanda ya gudana a shekarun baya da wanda aka gudanar na wannan shekara ta 2023. Kun taka rawar gani matuƙa, saboda haka gwamnati na muku fatan alkhairi da roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, ya kuma baiwa sabbin shugabannin da aka zaɓa ikon sauke nauyin da ke wuyansu. Mutane da dama ne suka gabatar da jawabai tare da ba da shawarwari kan yadda ƙungiyar za ta ci gaba. Daga ciki akwai mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan ƙwadago Alhaji Tanimu Lawal Saulawa, shugaban ƙungiyar 'yan ƙwadago na jihar Katsina Comrade Hussaini Hamisu 'Yanduna da dai sauransu. Taron ya samu halartar sakataren dindindin na hukumar ma'aikatan jihar Katsina Alhaji Usman Isyaku, babban jojin jiha mai shari'a Musa Ɗanladi Abubakar wanda ya samu wakilcin Alhaji Tanimu Lawal Saulawa, 'ya'yan ƙungiyar daga sassa daban-daban maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.